Wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccin mu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Juma'a 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 5, shekara ta 2021 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin masallacin Juma'a na Salahuddin Ayyubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan al-Banna a nan tsohuwar Kara Gusau. Muna cikin suratul Ankabut, muna kuma tare da Alaramma wanda ya Sheikh Muhammad Sani Baran Ganuwa. Yau za mu tashi a aya ta 18 ta suratul Ankabut insha Allah. Wa in tukazzibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce, wa in tukazzibu, idan kuwa kuka ƙaryata wato abin da nake gaya muku. Annabi Ibrahim alaihi salam yana ci gaba da yin wa'azi da kira da faɗakarwa ga jama'a shi mutanen Babila, wato mutanen ƙasar Babila. Yake ce masu, in kuka karyata abin da aka aiko ni da shi, faƙar kazzaba umamun min qablikum, hakika al'ummu da yawa da suka gabace ku ma sun karyata manzannin da suka zo masu. Wa ma ala rasuli illa balagul mubin. Ko da ma dai babu abin da ya hau kan manzo in ban da isar da sako bayyananne. Wato shi aikin manzo shine isar da sako, kuma ya zama cewa saƙon nan da isar bayyane ga kowa yana iya gane me ake cewa. To idan bayan haka mutane suka ci gaba da karyatawa, to wannan kuma shikenan, ainihin ba su ne farau ba. Mutane da yawa gabaninsu sun karyata saƙon Allah bayan kuwa an yi masa cikakken bayani yadda ya kamata su fahimta. Ibn Kathir ya ce, wa in tukazzibu faqad kazzaba umamun min qablikum. Ai ma'ana ainihin fa balagakum ma halla bihim, kuma abin da ya same su labarin shi ya zo muku min al'azabi, na azaba wanda kali da ainihin wato azaba fi mukhalafatir rusul, saboda saba manzannin su. Don haka in kuka saba ma manzannin, in kuka ƙaryata abin da na zo muku da shi, to tunda kuna da labarin waɗanda suka gabace ku su ma sun ƙaryata, kuma kun ji labarin me ya same su da suka ƙaryata, to saboda haka idan kuka ci gaba da ƙaryatawa, abin nan da ya same su shi zai same ku, saboda aiki guda ne kuka yi. Wa ma ala rasuli illa balagul mubin. Wato babu abin da yake akan manzo in banda ya isar da sako da ainihin bayyanan na hanya ta da mutane za su gane. Yani abin da yake nufi, in ji Ibn Kathir, inna ma ala rasuli, iyaka abin da yake akan manzo, abin da yake wajibin manzo, an yi balligakum ma amara Allah ta'ala, ya isar muku da saƙon da Allah madaukakin sarki ya umarce shi da isarwa, mina risalati, na sako. Wallahu yudillu man yasha. To bayan haka Allah shi yake batar da wanda ya dama, wa yahdi man yasha, kuma shi yake shirye da wanda ya dama. Fa haridu li anfusikum an takunu min as-su'ada. To ku ainihin haridu li anfusikum, ku ainihin wato zaburar da kawukan an takunu min as-su'ada, dan ku kasance cikin waɗanda suke masu samun tsira. Kada ku yarda ku zama cikin ɓatacci. Wa qala Qatada, Ibn Kathir ya ce, malam Qatada ya ce, fi qawlihi, a cikin faɗa Allah madaukakin sarki da ya ce, wa in tukadzibu faqad kadzaba al-umamun min qablikum. Yace yu'azzi nabiyyahu sallallahu alaihi wasallam, wato Allah madaukakin sarki yana ba da haƙuri ga annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan ba da haƙuri ne ga annabi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam aikin shi isar da sako, kuma in yi bayani bayanan ne ta yadda kowa ya gane abin da ake nufi, amma sai kowa ya kare ta, to wannan shi kenan, shi ya ɗauke nashi nauyi, sai ya bar al'amari tsakanin Allah da mutane. Wa hadha min Qatada ya qatadi annahu qad inqata al-kalam al-awwal. Wannan bayani wanda Qatada ya zo da shi cewa wato wannan aya lallashi ne da ban haƙuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana nufin kenan cewa a wato maganar farko ta yanki, an gama ta, ma'ana wato maganar Annabi Ibrahim alaihi salam, jawaban da Annabi Ibrahim alaihi salam yake ma mutane shi, to kenan ya kawo ƙarshe, yanzu sabuwar magana ce aka ɗora. Tunda a nan ka da shi cewa yi Allah yana yin magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan magana cewa wa in tukadibu faqad kadzaba umamun min qablikum wa ma 'ala rasuli illa balagul mubin. To daga bayanin Qatada abin da za mu fahimta shine Allah ne yake cewa in ku Qurayshawa kun ƙaryata manzon ku da Allah ya aiko muku, to ku sani ba ku ne farkon waɗanda suka fara ƙaryata manzanni ba, wasu gabanin ku sun yi, kuma abin da ya same su ya same su. Don haka kuma in kuka ƙaryata, abin da ya same su zai same ku. To kaga kenan a wannan bayani, wannan magana ba ci gaban magana Annabi Ibrahim alaihi salam ba ce, magana ce wadda yanzu Allah yake yin ta da Qurayshawa. Wa turida bi hada ila qawlihi wa ma kana jawabu qawli. Wato sai zama an sanyo jimloli na itiradiya, wato an yi itiradi, ma'ana an yanka magana Annabi Ibrahim gida biyu, aka sanya wata magana tsakiya. Wato kenan magana Annabi Ibrahim alaihi salam ta tsaya wato inda yake cewa fabtagu inda Allahi rizqa wa abuduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. To daga nan sai zama maganganun da suka zo tsakiya, to wato itiradi suka yi, ma'ana wato sun yanka cikin magana, sun shiga tsakiyar magana. To ita kuma magana ta Annabi Ibrahim ta ci gaba can gaba inda aka ce fa ma kana jawabu qaumi. To daga nan sai a ci gaban magana da ci gaban tattauna Annabi Ibrahim ne, amma duk ayoyin da suka zo tsakanin nan ɗin to sun zama jumloli itiradiyya, wato ma'ana sun kutso ne a cikin magana, an saka su tsakiyar magana. To shine wato fassarar Qatada da ya ce a nan Qurayshawa ake magana, to ita ce take karantar da wani. Wa haka za nassu ala zalika Ibnu Jarir aidan. To Ibnu Jarir ma haka ya kawo cewa wato waɗannan jumloli, waɗannan ayoyi da suka zo tun daga aya ta 18 har zuwa ayar wato inda Allah ya ce wa ma kana jawabu qaumi, ya fara sabuwar magana, fa ma kana jawabu qaumi. To dukan su ayoyi ne da suka shiga tsakiyar maganganu guda biyu wanda suka shafi Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa zahiru min as-siyaqi, amma shi Ibnu Kathir ya ce amma abin da az-zahiri daga siyaqin Qur'ani anna kullu hadha min kalam Ibrahim al-Khalil, cewa duk dai waɗannan maganganun Annabi Ibrahim ne al-Khalil alaihi salam, ya hatattu alaihi, wanda yake kafa hujja akan mutanen shi li ithbatil ma'ad, domin tabbatar da sake tayar da mutane bayan mutuwa, da qaulihi ba'da hadha kulli, saboda ci gaban da magana cewa da ya ce fa ma kana jawabu qaumi. To wannan cewa fa ma kana jawabu qaumi ita ce dai har yanzu kuma Ibnu Kathir ya kafa hujja cewa ashe duk magana guda ce bata yanke. Kaga wanda ya ce ta yanke cewa yayi bayan ta yanke sai aka dora ta da fa ma kana jawabu qaumi. Wanda kuma ya ce a'a duk magana guda ce gaba ɗaya, ya ce dalilin da yasa za a iya gane magana guda ce saboda cewa fa ma kana jawabu qaumi. To kaga kenan a nan malamai sun saɓani gida biyu game da waɗannan ayoyi da suka zo bayan wa ilaihi turja'un har zuwa fama kana jawabu qaumi. Akan cewa shin wannan ayoyin ci gaban magana Annabi Ibrahim ne alaihi salam, ko kuwa wato maganganu ne da Allah ya yi da manzon shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shahi Qurayshawa ne. Sannan wato suka shigo tsakiyar labarin Annabi Ibrahim wanda aka yanka shi gida biyu. To kaga shi Ibn Kathir ya zaɓi cewa ci gaban magana Annabi Ibrahim ce, don ya ce wannan shine zahirin siyaki. Amma kaga su Ibn Jarir at-Tabari da kuma malamai irin magabata irin suka tada, duk sun zaɓi cewa wato itiradi ne aka yi, wato magana ce ta shiga cikin magana. An faro magana Annabi Ibrahim, aka yanke, aka yi wata magana, sai aka ci gaba da magana Annabi Ibrahim. Wannan ke Aljazairi ya ce wa in tukazzibu, idan har kuka karyata, shine ce ai ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka, idan kuka karyata rasulana annabinmu, wa tunkiru, kuka ainihin inkarin wato wahayana, wahayinmu da muka aiko mashi, wa takfuru bi liqa'ina, kuka kafirce ma haɗuwa da mu, kuka ki yarda da cewa za a sake tada ku bayan tashi bayan mutuwa, falastum wahdakum fi zalik, ba ku kaɗai kuke ba a cikin wannan, ba ku kuka fara ba. Kaga kenan shi yanzu Aljazairi ya zaɓi cewa wannan magana da mutanen Makka ake yi, ba da mutanen Babila ba, ba Annabi Ibrahim ne yake magana da mutanen Babila ba. Magana ce ta wato bayan an faɗi rabin kissa Annabi Ibrahim, sai Allah madaukakin sarki ya tsaya, wato ya dakatar da magana Annabi Ibrahim, ya yi magana, ya isar da wasu saƙonni da darussa gini akan waccan kissa ta farko ta Annabi Ibrahim zuwa ga mutanen Makka. Sannan bayan an gama wato jan hankalinsu, sai aka ci gaba aka ɗora kuma kissa Annabi Ibrahim daga baya. Kaga shine Ibn Aljazairi ya zaɓa, sabanin abin da Ibn Kathir ya zaɓa na cewa dukan gaba ɗaya magana Annabi Ibrahim ce. Don haka da aka ce wa in tukadibu, idan kuka karyata, to ba ahlu Makka ake magana ba, ana magana ahlu Babila, mutanen Babila ne suka karyata, kuma ba annabi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka karyata ba, Annabi Ibrahim aka karyata. To shine Aljazairi ya ci gaba da cewa faqad kadzaba umamun min qablikum, hakika al'ummu sun gabata sun karyata waɗanda suka gabace. Shine ce qaumun Nuhi, kamar mutanen Annabi Nuhu, wa Adu, da mutanen Annabi Adam, da mutanen Adawa, wa Fir'aun, da Fir'aun, mutanen Fir'aun, wa qaumu Ibrahim, da mutanen Annabi Ibrahim. Kaga tunda shi ya tafi akan cewa wannan magana da Qurayshawa ake yin ta, don haka kaga sai lissafa mutanen Annabi Ibrahim a cikin wanda suka karyata. Domin me? Wato kaga kamar shi yana nuna cewa Allah yana ce ma Qurayshawa, mutanen nan da ake ba ku labari, mutanen Annabi Ibrahim da mutanen Annabi Nuhu, duk sun riga ku karyata, don haka kun zo bayan su ne kawai. Yawa, to shine kaga ya ce to waɗannan mutane wa ashabu Madiyana, da mutanen Madiyana, wa gairuhum, da wasu su, duka gaba ɗaya su ne misalin al'ummu waɗanda suka zo gabanin Qurayshawa kuma suka karyata manzanni. Wa ma ala rasul illa al-balagul mubin. Yace ai rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wato babu abin da yake wajibi ga manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam face isar da saƙon Allah, wato ta huska bayanana. Duka dai a ci gaba da bayanin shi na cewa da mutanen Makka ake magana. Yace to wa qad ballagakum, kuma hakika ya isa muku da sako. Wa antum al'ana, to ku kuma a halin yanzu kun kasance baina khiyarai ne, a tsakanin zaɓi guda biyu, la thalitha lahum, babu na uku a cikin zaɓin. Al'awwal, zaɓi na farko, an tatta'izu bima asma'ana, ko aztu da abin da muka jiyar da ku, wa araina kuma muka nuna muku, min ayatina, da ayoyin, fa tu'minu, sai ku yi imani, wa tuwahhidu, ku kadaita Allah, wa tuti'u, ku da'a ga hukunce hukuncen Allah, fa tukammilu, to kaga sai ku kammala a matsayin musulmi, wa tus'idu, kuma sai ku samu tsira. Wa imma an tabqaw ala israrikum, ko kuma zaɓi na biyu shine ku ci gaba da dogewa a cikin wato batan, a wato ala israrikum ala shirk, wato ku ci gaba ku wanzu akan dogewa akan shirka, wal kufri, da kafirci, wal isyan, da sabon Allah. Fa sawfa yahillu bikum ma halal bi amsalikum, idan kuka ci gaba da doge wannan, to da sannu a hankali abin da ya faru, abin da ya sauka na azaba akan al'ummancin da suka karyata, to zai sauka kuma akan ku. In kufarukum laysu bi khairin min kufari ulaika, saboda kafiran ku ba su fi Wani matsayi ba bisa ga kafiran waɗancan mutane, alladina in taqama Allahu min, waɗanda Allah ya ɗauke fansa a kansu, wa azaqahum su al'azabi, ya ɗanɗana masu mafi tsananin azaba. To kaga ku ɗin nan ba kai su kun kai ba, saboda haka duk abin da ya same su sanadin kafirce su, to in kuka doge kuma abin da zai same ku kenan. Yace haza ma dallat alayhi hadhihi al-aya. Yace to wannan dai shine abin da wannan aya ta nuna. Kaga shi a fahimta ce wannan shine abin da wannan aya ta nuna, amma a fahimta Ibnu Kathir ayat ta nuna cewa mutanen Annabi Ibrahim ake ba magana. Wa hiya mu'taridatu bainal ayat. Yace wannan aya ta zama aya mu'tarida, wato wadda ta shiga tsakanin magana guda. Magana guda ce aka yanka ta biyu, aka shigar da wata magana tsakiyarta. An faro magana, aka yi dace, aka yi wata magana, sannan aka dora aka ci gaba da wancan ta farko. To irin wannan jimla wadda ta shiga tsakiyar magana ita ake ce ma jumla mu'tarida, wato ta yi itirazi kenan bainal ayati, tsakanin ayoyi allati ishtamalat ala qisas Ibrahim alayhi salam, wanda suke waɗannan ayoyi sun ƙunshi kissa Annabi Ibrahim alayhi salam. To sai aka shigar da wannan aya tsakiya wadda ita ba kissa Annabi Ibrahim ce alayhi salam. Haka kuma ayoyin da suka zo bayanta duk suna cikin ayoyi mu'taridai wanda suka shiga tsakiya, ba su ƙare ba sai inda Allah ya ce fa ma kana jawabu kawai. Masha Allah, bismillah.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Na Allah madaukakin sarki ya ce alam yarau, ashe ba su gani ba. To kaga har yanzu a nan ma za ka ce to su wane ne ba su ganin ba? Kaga za ka sake koma ga wancan saɓani. In ka tafi akan maganar Ibnu Kathir, to waɗanda ake cewa ba su gani ba su ne mutanen Annabi Ibrahim. In ka tafi akan maganar Aljazairi, to kaga waɗanda ba su gani ba shine su ne mutanen Makka. To ashe ba su gani ba, kai ba yubdi'u Allahu al-khalqa, yadda Allah ya fari halitta, thumma yu'idu, kuma sannan zai sake dawowa da halitta. Inna zalika, hakika wannan a wurin Allah dawo da halitta bayan ta mutu kamar yadda ya kirkire ta daga farko, yes alallahi yasir, wani abu ne mai sauƙi a wurin Allah madaukakin sarki. Wato a wannan aya tana kafa mana hujja mai girma cewa dukkan halittu da muka gani a bayan ƙasa yin su aka yi, samar da su aka yi. Wato kaga wannan shine matsayin addini, cewa dukkan halittun bayan ƙasa ba wanda ya iya samar da kanshi, dukkan su samar da su aka yi, babu abin da ya yi kanshi, ba abin da ya zo daga kanshi haka kawai aka samar da shi. A'a, tun farko akwai abin da yake shine samamme, shine Allah, wanda yake ba wanda ya san yadda ya samu ɗin, kuma ba a tambaya ya aka ya samu, shi dai ne samamme. To kuma daga gare shi ne dukkan halittu suka samu, wato da masu rai da marasa rai. To kuma Ubangijin nan Allah wanda yake samamme na fil azal, wanda ba shi da farko ba shi da ƙarshe, to shi ne duk ya samar da halittun nan baki ɗaya. To a matsayin shi ya samar da su ba tare da wani mataimaki ba, a cikin ƙudurar shi da iradar shi ya samar da duk abin da muke gani. To ashe wanda ya iya samar da waɗannan halittu gaba ɗaya, ya ƙage su ba tare da ko samfuri ya gani ba, haka kawai ya ƙage sama ya halicce ta, ya ƙage abubuwan da suke cikin sama, su rana, su wata, su taurari, duk ya ƙage su ya halicce su, ya kuma sa musu dokoki da ƙa'idoji. Ya halicci ƙasa, ya halicci ruwa, ya halicci duwatsu, ya halicci abubuwa masu rai, tun daga tsirrai har zuwa dabbobi na cikin ruwa da na tudu, masu jan jiki da masu tafiya bisa ƙafafu huɗu da masu tafiya bisa ƙafafu biyu da masu fiffikawa cikin sararin samaniya. Duka Allah ya halicce su daban-daban, ya ƙage su ba tare da ganin misali ba, ya kawo su duniya, ya zama cewa yanzu ga su ana ganin su sun zama samammi. Domin me? Saboda samamme ya samar da su. To ka gani, To ashe wanda ya samar da halittun nan bai ji wahalar samar da su ba, bai samu wata matsala cikin samar da su ba, bai taɓa kuma ganin wani samfuri ba. Ashe don ya ce in sun ka mutu, idan masu rai sun ka mutu daga cikinsu, ko kuma ma har waɗanda ba su da rai in ya halaka su, duk zai iya sake dawowa da su baki ɗaya. To mi an matsala a ciki? Ya za a ce bai iyawa? Ai kaga a ce bai iyawa ba ta taso ba. Saboda yanzu in muka ɗauki Allah ran mai Yusuf, an yi lokacin da ba a yi shi ba, ba a ma yi uwayen shi ba. Saboda haka ga dai an yi wani lokaci can da babu mai iya riya maka shi za a samu Yushau. To sai aka samu Yushau, kuma Allah ne ya samar da Yushau. To ashe don Allah ya kashe Yushau, Yushau ya zama ƙasa, sai a ce Allah bai sake tada shi? Can da babu shi ne kwata-kwata, ko ƙasar shi babu. To yanzu ko in ya mutu ma akwai ƙasa ta inda za a zo a ce ga ƙasar da Yushau ya zama ƙasa. To wanda ya samar da wato halittu babu komai, ba daga komai ba, to a ce ya sake dawo da su bayan an taɓa yin su. To kaga shi ne Allah madaukakin sarki ce yin haka mai sauƙi. To kaga da wannan ne Allah yake karantar da ranar tashin kiyama, cewa lalle ranar tashin kiyama za ta zo. Wato in ka yi imani da Allah, ka yi imani da cewa ubangijin nan shi ya halicci dukkan halittu baki ɗaya, shi ne samamme na asali. Saboda haka shi ya samar da kowa da komai, kuma komai da ka gani samamme yau, to samuwar shi ta danganta da Allah da ya halicce shi. Wato ya samo samuwar shi ne daga samammen asali, shi ne Allah Maɗaukakin sarki. Yawa. To ka gani, wato idan ka yi imani da haka, ka yarda da kowa yana da mahalicci, to kuwa kuma ka yarda da cewa mahaliccin nan ya ƙirƙiro halitta ne ba don ya ga wani samfuri ba. To ashe kuwa wajibi ne gare ka in mahaliccin nan ya ce maka zan bayan na kashe ku zan sake tada ku, to wajibi ka ne ka yi imani. To shi kuma sake tada mutanen yana da sauƙi ne a wurin Allah. Illa dai kawai shi mutum in bai ga abu ya faru ba, to sai ya ɗauki cewa ba sai ya fara kokanto faruwa ta. Wannan shi ake kira imani. Yanzu abu guda ya faru, abu guda bai faru ba. Abin da ya faru shine duk ga halittu ga baki ɗaya sun samu, kai ma kana cikin halittun. Yawa. To sai Allah madaukakin sarki ya ce maka ai shi ne wanda ya halitta, amma wa kai ba ka ganin Allah ɗin, kuma kai bai magana da kai kai tsaye, amma ya turo manzanni sun sanar da kai. To kaga ko ba komi, kai dai yanzu kai a matsayinka na mutum wani shaidu ne, kai a shaidu na farko akan cewa ba kai kanka ba, kuma komi bai kashi ba. Kai a shaidu na farko, saboda da za a tambaye ka a ce wane kai ka kawo kanka duniya, za ka ce a. To kuma kowane ɗan adam aka tambaye shi zai ce a. To saboda haka kaga wato mutum shine shaidu na farko cewa ba shi ya kawo kanshi ba. Don haka kai ka san cewa akwai ta yadda an kai kowa ya so, amma abin da baka sani shine baka san Allah ba wanda ya halicci kowa da kowa. To sai da Allah ya aiko manzannin shi sun ka ce maka ai wanda ya kawo ku duniya shine Allah, kuma ga dalilin da ya sa ya halicce ku, kuma zai kashe ku, zai sake tayar da ku nan. To tun da dai har aka gama rayuwarka ba za ka taɓa ganin Allah ba. To kaga a nan imani za ka yi. Za ka yi imani ne akwai Allah. Me yasa za ka yi imani akwai Allah? Saboda tun farko ka san cewa baka kawo kanka. Inda kana iya cewa ni na kawo kaina, to sai ka ce ba wani Allah, ni na kawo kaina. To amma tun da ka tabbata baka kawo kanka ba, to dole ka yi imani da akwai wanda ya kawo. To kaga wannan shine addini. Addini yana karantar da abin da ake kira imani. Yawa. Imani ilimi ne mai zaman kanshi. Ilimi ne wanda aka gina shi akan wahayi, akan manzanni sun zo da sako daga Allah. Su kuma manzanni imani ne ka gaskata su, ka yadda gaskiya suke faɗi. Su kuma rayuwarsu ce za ka gani ka dube ta, Ka gane waɗannan mutane lalle masu gaskiya ne, kuma abin da suka zo da shi gaskiya ne. To kaga wato ilimin imani shine ilimin wahayi. Wannan shine abin da inda aka saba tsakanin addini da kimiyya. Ita kimiyya ba ta yarda da imani ba. Saboda haka wato ita kimiyya tana neman ta tabbatar da abu ne wanda yake ake iya gane shi ko ake iya taɓa shi. To in ba haka ba, ba wato su gare su ba a yin imani da abin da ba a gani ba a iya gane shi. Ya Allah yake, ina yake, yaya halitta ta take, kaga duk ba ka iya ganewa, saboda ba ran da zaka gan shi balle ka gane, sai dai ka yi imani da abin da manzanni suka zo maka da shi. To kaga abu na biyu kuma shine wato in ka yi imani da cewa lalle kana da mahalicci, kuma ka yi imani da ya aiko manzanni, to daga cikin saƙon da suka zo da shi shine wato Allah zai sake tayar da mutane bayan mutuwa. To sai kuma ka yi imani da wannan shi ma don saboda saƙon Allah. Manzon da ya gaya maka Allah ne ya halicce ka, shi ya gaya maka Allah ya ce zai sake tayar da kai. To wannan ke. Aljazairi ya ce ma za da siyaku fi na'am, ma za da siyaku fi taqayimi fi taqariri usuluddin. Wato har yanzu dai waɗannan ayoyi na Qur'ani suna ci gaba da tabbatar mana ne da usuluddin. Usuluddin yana nufin asullan addini, wato waɗanda aka asullai waɗanda aka kafa addini a kansu. To waɗannan ayoyi suna ci gaba da karantar da su. Waɗannan asullai kuma guda uku ne: at-tauhid wan nubuwatu wal ba'th. Ya shine tauhidin Allah, wato kasanto Allah shi kadai yake, da kuma annabci, cewa Allah ya aiko manzanni su karantar da mu wani ilimi wanda yake in ba da Allah ya aiko manzanni su koyar da mu shi ba, ba za mu same shi. Shine ilimin wahayi. Sai kuma maganar ranar tashin kiyama, wato cewa wannan duniya da muke kanta to aiki kawai muka zo yi a kanta, amma wurin dawama shine ranar tashin kiyama. Wa qad qarrarat al-ayatu as-sabiqa aslai at-tauhid wan nubuwa al-muhammadiyya. Yace to ayoyin da suka gabata sun tabbatar mana da asali guda biyu na farko, su ne sun tabbatar da tauhidi, sun kuma tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadhihi al-ayat, amma a cikin waɗannan ayoyi da muke karatu yanzu, taqrirul asal thalith, ayoyin suna karantar da asali na uku ne, wa huwa al-ba'th, shine ranar shine tayar da mutane bayan mutuwa, wal jaza da sakamako fi daril akhirati, a ranar lahira. Ibnu Kathir ya ce, ya kulu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa mukhbiran anil Khalil alaihi salam, yana mai ba da labarin Annabi Ibrahim alaihi salam. Kaga shi Ibnu Kathir ya doge a cikin matsayi ne cewa dai labarin Annabi Ibrahim ake, annahu cewa shi arshadahum ila ithbatil ma'ad, yana shiryar da su zuwa ga tabbacin makoma, ita ce rana, wato ranar lahira ke. Alladhi yunkirunahu, wanda suka kasance suna inkarinta. To Annabi Ibrahim yana karantar da su tabbatarta bima yushahidunahu fi anfusihim, wato daga abin da suke iya gani da kan karan kansu a cikin halittar su su kansu, min khalqillahi iyahu, yadda Allah ya halicce su su kansu, ba da Allah bai kunu alhali ba su kasance ba da ba da Allah bai kunu shay'an madhkura, bayan can da ba su kasance wasu abu samammi abin ambato ba. Thumma wujidu, sai gashi an samar da su, wasaru unasa, suka zama mutane, sami'in masu ji, mubsirina masu gani. Fallazi ba da a hada, to wanda ya fara kagar wannan halitta, qadirun ala i'adati, mai iko ne akan ya sake dawo da wannan halitta bayan mutuwarta. Fa innahu sahalun alai, wannan abu ne mai sauƙi gare shi, yasirun ladai, wato abu ne mai sauƙi gare shi. To Aljazairi ya ci gaba da bayanin cewa alam yarau awalam yarau ai ulaika almunkiruna lil ba'd, waɗannan masu inkarin cewa za a tashi, za a sake tada mutane bayan mutuwa. To ayyukan zibun suna ci gaba da ƙaryata ranar tada mutane, alhali wa awalam walam yanzuru, ba su gani ba, kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, yadda Allah ya kage halitta ya fara ta, ai ma'ana khalqul insan, Shine halittar ɗan adam. Fa inna zalika dalun ala i'adati, wato halittar ɗan adam tun farko, to ai tana nuni ne zuwa ga cewa ana iya sake dawo da shi mata aradallahu, duk lokacin da Allah ya so. Al-khaliq mata aradallahu al-khaliq zalik, duk da Allah mahalicci ya so ya sake dawo da shi sai ya dawo da shi. Thumma huwa ta'ala yu'iduhu mata sha, wato Allah zai dawo da shi din duk sanda ya ga dama. Inda zalika, hakika sake dawo da mutum bayan ya mutu, ai al-khalqu, wato ita halitta din, wal i'adatu, da kuma dawo da ita ba'da fana'i, bayan mutuwa, ala Allah yasir, wani abu ne mai sauƙi wurin Allah. Ai wato sahalu, mai sauƙi ne, la ya ta'azzaru alaihi abadan, ba ya taba wahala ga Allah har abada. To Ibnu Kathir ya ci gaba da nashi bayani cewa wato wannan aya daidai take da aya da Allah madaukakin sarki ya ce wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu wa huwa ahwanu alayhi. Wato shine wanda yake ya kage halitta tun farko, sannan kuma zai sake dawo da ita bayan mutuwa, kuma wannan abu ne mai sauƙi gare shi. To wannan aya daidai take da waccan aya. Sai Kutub ya ce wa innahum la yarawna kayfa yabda'u Allahu al-khalqa, cewa wallahi su ai sun ga yadda Allah ya fara halitta, tunda duka halittu nan zagaye da su, sun ga cewa duk Allah ya kage su. Yarawnahu bin nabatatin namiya, suna ganin ko yaushe yadda Allah yake yin ruwa sai tsiri su fito. Kaga ai wato ko duk shekara sai Allah ya fitar da sabbin tsiri a bisa ƙasa din damana ta zo. Ai kaga Allah ne ya kage wannan halitta, sabuwar halitta ce. Gaban mu ne muka ga wato Allah ya halicce ta. Wa fil baydati, haka kuma za mu ga kaza ta yi kwai, sai mu ga ta kyankyashe, sai mu ga sabuwar halitta ta fito. Wal janin, haka za mu ga mace ta yi ciki, sai mu ga ta haifi jariri. Kaga duk gaban mu Allah na kirkira sabuwar halitta, Allah na fara sabuwar halitta. Wa min kulli ma lam yakun, da kuma dai a cikin dukkan abin da babu shi, tun mai kunu sai ya zamo. Duk abin da muka tashi babu shi, sai gashi sai ya zamo. To kaga Allah ya kirkiri sabuwar halitta. Ko da kuwa ba Allah ne ya yi halittar mubasharatan kai tsaye ba, amma halittun shi ne suka yi halitta. Kamar mu mutane so da yawa muna kirkiro sabbin abubuwa. Kaga can da ba keke sai ga keke, can da ba mota sai ga mota, can da ba jirgin sama sai ga jirgin sama, yanzu ma an roka. Kaga ba kwamfuta da, amma yanzu ga kwamfuta. Waɗannan wayoyi da ake ɗauka hoto da su, can da duk babu su sai ga su. To ai kaga duk waɗannan fa halittun Allah, saboda halittun halittun Allah yawa. Saboda haka kaga wato duk abin da can da babu shi sai ga shi zama. To wannan yana nuna wato samar da sabbin halittu. To ainihin la tamliku qudratul bashar mujtami'ina wa munfaridina an yahluqu. Akwai abubuwa da yawa na halitta sabbi waɗanda suke fitowa, waɗanda suke ƙudurar ɗan adam, ikon ɗan adam, ko da sun taru gaba ɗaya ko kuma a ɗaiɗaiku ba su iya kawo su. Kaga mutum yana iya jirgin sama, mutum yana iya kwamfuta, mutum yana iya wayoyi, duk yana iya halitto su. Amma fa in duk mutane sun taru gaba ɗaya ba su iya fito da ƙwayar wake daga cikin ƙasa, ba su iya, in sun taru gaba ɗaya ba su iya, a ɗaiɗaikun su ma ba su iya. Wannan Allah ne yake. Aw yadda an annahu khaliqu, ko da kuma wato abubuwa waɗanda suke fitowa yau da kullum, wanda yake ko da wasa mutane ba su riyawa cewa su suka halicce su. Wa inna sirral hayati wahdahu la mu'jiz. Shi sirrin rayuwa shi kan karan kanshi shi kadai ya rinjayar da mutane, mu'jiza ne. Mutane sun kasa bayanin sirrin rayuwa. Kana wa ma yazalu, tun can farko asali sirrin rayuwa mu'jiza ne, kuma har yanzu sirrin rayuwa mu'jiza ne. Har yanzu mutane ba su gano asirin rayuwa ba. Mu'jizan fi ma'arifati mansha'ahu mansha'i wa kaifa ja, har yanzu ya gagare mutane su iya gane yadda an kai rayuwa ta fara da yadda an kai rayuwa ta zo. Wada anka an yi hawilahu ahadu, wato balle har wani ma ya yi ƙoƙarin samar da wata rayuwa, aw yadda iya ko ya riya cewa yana iya kawo rayuwa. Wala tafsira lahu illa annahu min sunnillahi.
To kaga ita rayuwa ba ta da wani bayani, ba ta da wani tafsiri ba ce kawai daga cikin ayyukan Allah ne. Allah ne, aikin Allah ne. Allazi yubdi'ul khalqa, wanda shi ke fara halitta. Fi kulli lahazatin, a cikin kowane lokaci. Ta ayunin nasu, gaban idon mutane yake fara halitta kuma su ga ta bayyana. Wa idrakihim, kuma da fahimtar su. Wa hum yarawna, suna kallo, wala yamlikuna inkar, kuma ba su iya inkarin cewa ga wata sabuwar halitta Allah ya samu. To kaga wannan wato sirrin rayuwa. Fa idza kanu yarawna insha al-khalq bi ayunihim, to idan har ya kasance suna ganin yadda Allah yake samar da halitta da idanunsu, fallazi an sha'ahu, to wannan wanda ya kirkiri wannan halittu, yu'idu, zai iya sake dawo da shi bayan mutuwa. Inna zalika ala Allah yasir. Wannan dawo da su bayan mutuwa abu ne mai sauƙi. Sai da kuka ci gaba da cewa walaysa fi khalqillahi shay'un asirun alayhi ta'ala. Ko da ma babu wani abu cikin halittar Allah wanda yake mai wahala ga Allah, babu shi ko da. Walakinahu, sai dai cewa da Allah ya yi wannan na da sauƙi. Ya ƙisu lil bashar bi miqyas bi maqayisihim. Allah yana kiyasta ma mutane ne da irin nasu ma'aunai. Eh, shi ga mutum, ma'aunan mutum shine akwai abu mai sauƙi, akwai mai wuya. To shine sai Allah ya ce ma mutane bisa ga nasu ma'aunai, abu ne mai sauƙi Allah ya kawo halitta. To kamar misali in aka ce abu ne mai sauƙi, to kamar kenan akwai mai wuya. Ko in aka ce wannan shi ya fi sauƙi, to kamar akwai wanda yake da wuya kenan. To shine sai da kuka ya ce tun asali ba ma abin da aka wuya wurin Allah, komai mai sauƙi ne wurin Allah. Yawa, illa dai Allah ya yi amfani ne da kalmomin mutane. Yawa, fal i'adatu aisaru min al-bada'i fi taqdiri, su ga kaddarawa mutane a sake dawo da halitta ya fi sauƙi bisa kirkirarta, saboda shi ga ɗan adam kirkira na da wahala. Don haka abin da aka kirkira to a sake maimaita irin shi bai da wahala, ya fi sauƙi ga ɗan adam. Wannan shine ma'aunin ɗan adam. Wa illa, amma in ba don haka ba, in ba don yi ma mutane magana da ma'aunansu ba, to falbada farawa wato kirkira kal i'adatu daidai take a wurin Allah da sakewa, wato babu bambanci tsakanin farawa da sakewa. Wal i'adatu, ita ma sakewa, kalbada kamar farawa ce bil qiyas, wato ila qudratillah, idan muka auna da ƙudurar Allah madaukakin sarki. Wa inna ma huwa tawajjuhul iradati, wato shi da kirkirar halitta da sake dawo da ita duk abu guda ne wurin Allah. Wato kawai Allah yana fuskantar da irada ta ya ce ta hanyar kalmar kun fa yakun. Wato kawai Allah yana cewa kun fa yakun ne, kun sai abu ya faru. Wato da Allah ya ce faru sai ya faru. In kaga shi ma za a yi, Allah ce mai ɗan zai faru sai ya faru. In ma dawo da shi za a yi, Allah ce mai ɗan zai dawo sai ya dawo. Don haka a wurin Allah, irada Allah ita take gudanar da halitta ko farkonta ko mai da ita. Babu wato babu wanda ke da wahala cikin su, duka abu guda ne a wurin Allah. Na to bismillah.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Na Allah madaukakin sarki ce kul ka ce masu ya Rasulullah, siru fil ardi, ku yi yawo mana a bisa cikin ƙasa, ku zagaye ƙasa, kada ku yi zaune wuri guda, a haihe ka ku sauka, rayu ku sauka, tsufa ku sauka, mutu ku sauka. Ku yi yawo a bayan ƙasa, fanzuru sai ku iya gani kai ba ba da alkhalqa, yadda Allah ya kage halittu ya fara su alhali babu su. Thumma Allahu, sannan kuma Allah daga baya yunshi'un nash'atal akhirah, zai sake kirkirar rayuwa ta ƙarshe ta daga baya, rayuwa ta biyu ta ranar lahira. In kuna so ku ga halittun Allah, ku yi yawo. In kun je ƙasashen mutane, za ku ga halittu da yawa da ba ku taɓa gani ba. Za ku ga wato nau'o'in tsire-tsire da fulawoyi da kayan abinci iri daban-daban wanda babu su a ƙasa. Za ku ga nau'o'in duwatsu, za ku ga nau'o'in gulabe da tekuna, za ku ga nau'o'in mutane iri daban-daban, za ku ga al'adunsu, Irin tufafin da suke sawa, irin menene. Sannan za ku ga wato dabbobi iri daban-daban, da tsuntsaye, da tsutsotsi, da ainihin wato abin nan kudaje da sauransu da sauransu, da ga sunan iri daban-daban. Za ka gan su in kai yawo, kuma za ka ga cewa duk waɗannan abubuwa Allah ne ya halicce su, Allah ya kawo su a bayan ƙasa. Yawa. To in wannan sai ya ƙara maka imani, sai gane cewa duk abubuwan nan da kake gani bai yiwuwa a ce su suka kawo kansu, saboda za ka gan su ga su nan da masu kyau da marasa kyau, kuma za ka ga cewa kowanne daga cikinsu bai yiwuwa a ce shi ya yi kanshi, ba shi yiwuwa. Kuma bai yiwuwa a ce haka nan kawai ya zo haka nan, ba wani abu, ba wata kudura, ba wata irada da ta kawo shi, bai yiwuwa. Ka shiga cikin ruwa ka gani, ka fara ganin wato irin dabbobin da suke cikin ruwa, tsutsotsi ga sunan iri daban-daban, wasu kwaɓaɓɓi, wasu dunkulalli, wasu siriri, wasu ga sunan dai. In ka ga wata dabba cikin ruwa sai ka yi tsammanin ma kawai wata fulawa ce, ashe wai wata dabba ce mai motsi sauransu. To duk waɗannan abubuwa za ka ga cewa ba su ma da hankalin da za a ce su sun ka samar da kansu. Ba ka taɓa tunanin cewa irin waɗannan sun ma san abin da suka yi balle su kawo kansu. Amma suna nan suna rayuwa bisa ga tsarin da Allah ya tsara masu. Ga su nan kala-kala. Kwanaki ma ina kallon tashar dabbobi, an ka nuno wani kihi wanda yake kihi ne in ya sadu da macen kihin, to sai ƙwaya-ƙwayan da a cikin macen kihin sai su dawo ga jiki ne, shi ka ciki. Shi namijin wannan na kihin, namijin shi ka ciki, shi ka ɗaukar cikin. Yawa. To kaga duk waɗannan abubuwa, dabbo halittu ne ga sunan sun bi a ƙirga. Kowane in kana kallon yadda yake rayuwa da irin tsarin da Allah ya yi mashi, to sai ya ƙara maka imani. Amma fa in Allah ya kaddare ka da imani. Tunda kaga yanzu akwai waɗanda na hitura yawo a cikin ƙasa, ai babu su. Kaga ba wai ita wannan ƙasar ma da muke akan ta, ka bar magana ta sun karaɗe ta da yawo. Saboda tsananin karaɗe ta da yawo yanzu duk sun bi sun zazzana taswira, babu ƙasar da ba a san inda take ba yanzu. A cikin wannan bayan ƙasa babu wani tsibiri wanda ba a san da shi ba a bayan ƙasa a halin yanzu. Saboda ko wato satellite da ke yawo a saman duniya wadda Turawa suka jefa, tana ɗauko hoton duniya, ko ina ake so za ta ɗauko hoton shi. Kuma yanzu magana satellite abu ne wanda yake yanzu ya wuce mutum ya ce ƙarya aka yi, babu satellite. Kaga can da yan kace akwai satellite wadda take ɗauko hoton duniya, tana nan tana zagaye tana ɗauko hoton duniya, sai a ce ƙarya aka yi. To amma yanzu ai kawai iyaka abin da za ka yi shine ka buɗe waya. In ka buɗe waya ka buga Google Map, sai ta kawo ma duk hoton duk inda kake so a duniya. Wannan satellite ɗin ce da kace babu ta, ita ce take aiki. To ka gani, saboda haka wato kaga ita wannan ƙasa yanzu ba inda ba a sani ba a cikin game da ita. Kuma saboda tsananin sanin yadda take ne, shi yasa jirgin sama ka iya tashi daga wani wuri zuwa wani wuri. Ko cikin duhun dare, jirgin sama zai tashi sama daga Najeriya ya sauka ƙasar da kake so ya sauka. Komi duhun dare, ya san inda za shi, kuma ba zai kuskure ba. In yanzu kana so ya saukar da kai Kenya, ba zai sauka da kai Uganda. In ya sauka da kai Uganda, wata matsala ta ma, amma dai Kenya nan can zai kai ka misali. Kaga haka jirgin ruwa, kaga zai zagaye duniya cikin ruwa. To ba wannan duniya kawai ba, yanzu shi bature ya shiga cikin ƙarƙashin ƙasa, ya rarake ƙarƙashin ƙasa, duk abin da a cikinta ya lalabo shi, da mai amfani da mara amfani duk ya gano. Da haka ya gano fetur, ya gano zinare cikin ƙarƙashin ƙasa, ya gano lu'ulu'in cikin ƙarƙashin ƙasa, da duk sauran abubuwan da ake ganowa cikin ƙarƙashin ƙasa, to ya gano su. Ya shige cikin teku. Yanzu akwai waɗanda suke wajajen bincikensu za su je su yi wata guda ƙarƙashin teku, wata guda ƙarƙashin teku, suna yawo tsakanin, suna yawo da su da kifaye, Da kada-kada da dorenoni sauransu. Za ka gansu sun yi makansu fuka-fukai, sun kera makansu fuka-fukai ga hannu da ƙawa, suna sun aza makansu injin ɗin shaƙar iska, suna ta yawo da kamarori manya-manya na ɗaukar hoto. Duk abin da a cikin ruwa an ɗauke hoto ne gaba ɗaya, an zo da shi saman ƙasa don saboda a iya ganin me za a amfana da shi. An ruwa rake teku gaba ɗayan shi. Gulabe yanzu babu gulbin da ba a san farko na da ƙarshen shi. Kaga can da wato gulbin Kwara, mutanen ƙasa ga ai ba su san daga Senegal ya taso ba, su san cewa asali ne daga Senegal ya taso ba. Kaga wancan karo shi gulbin nan guda ne, amma a Senegal sunan shi daban, da ya shigo cikin Nijar sunan shi daban, da ya shigo cikin Najeriya daidai bakin ƙasar Birnin Kebbi sunan shi daban, da ya so bakin ƙasar Yawuri sunan shi daban, da ya so bakin cikin ƙasar Yarbawa, abin nan Ilori, suna ne daban, da ya je Lokoja suna ne daban. Saboda kowa ɓangaren shi ɗaya gani, ɓallen shi ɗaya gani, don haka kowa sai mai suna daban-daban. Amma kaga wato wurin zagayen duniya bature ya gano duk gulbi guda ne, kuma suna ne ya sa mai suna da ba Niger, ya zama suna guda. Bature nawa ya mutu wurin gano farkon Niger da ƙarshen Niger? Suna da yawa ƙwarai, yawa waɗanda suka zo suka faro daga farko har su kai ƙarshe, su gane ina ta fara ina ta ƙare, sai da mutane suka ta mutuwa a ciki. Ba Turawa ne da mutu ba, har da baƙar sun mutu, amma saboda baƙar da mutu bayi ne da ma'aikata, don haka su ba a ambaton su, sai dai a ce Mungo Park ya mutu. Shi waɗancan sai dai Allah shi ƙara. To ka gani, to kaga wato a cikin sararin samaniya yanzu haka kwanakin nan ma wani mutum ya dawo, wani mutum ne wanda aka ce ko ya yi shekara 4 ne ko shekara nawa a cikin sararin samaniya, amma sai shi ne ya dawo duniya kwanakin nan, aka ɗauko hoton shi ana ba da labari. To yanzu a cikin sararin samaniya akwai tashoshi na saukar waɗannan roka-roka da satellite. Akwai tashoshi wanda suke tashoshin nan fa su kansu fa yawo suke cikin sararin samaniya, saboda shi sararin samaniya duk abin da yake cikin shi dole ya yawo. A cikin sararin samaniya babu tsayawa cikin wuri guda. Yawa. To su ma tashoshin yawo suke yi, amma kaga wato duk roka da ta tashi tana iya gane inda tasha take ta sauka. Kaga America suna da tasu tasha, Rasha suna da tasu tasha, ba guda ba ba biyu ba, China ma suna da tasu tasha, sai wasu ƙasashen ba duk suna da nasu tashoshi na sauka waɗannan rokoki. Sannan yanzu cikin sararin samaniya rokokin da Turawa suka jefa na waɗanda suke famanan ba su saukowa, Allah ɗaya san iyakarsu. Wasu wannan duniya suke zagaye, wasu wata suke zagaye, wasu kuma wasu duniyoyi suke zagaye, wasu kuma wasu taurari suke zagaye. Kawai suna ta ɗaukar hoton kuma suna aiko da saƙonni zuwa ƙasa. To kaga yanzu kenan bature ina abu ya shiga ba. Kaga shi ainihin cewa an kai siru fil ardi ko, to ai shi har ya wuce arzu din ba, nashi zagaye ai ya wuce. To amma tattare da wannan yau akwai wanda ya bature kafirci yau. Kaga duk wata hujja wadda za ta iya tabbatar da samuwar Allah da kaɗaita Allah ya sa bature ya imani ya bi addini, ta tabbata ga bature, amma ba ta taimake shi yawa ba. Wato bata ma ƙara mai komai ba ce nisa daga addini, sai zama ba wanda ya yi shi faɗa da addini. Kuma kullum cikin cewa yake yi babu addini, addini wasan yaran, addini tatsuniya ce, don haka ba sai an yi shi ba. Kuma shi ya yi kowa ganin ayoyi. Katifa dai wanda zai shiga ya yi ainihin wato watanni ko shekaru cikin sararin samaniya, malam yana ganin abubuwan da suke yawo cikin sararin samaniya, shi ma yana yawo tare da su. Amma duk da haka nan ya kasa gane girman Allah, ya kasa gane cewa akwai mahalicci. To kaga shi bature Allah ya rubuto mai bata tun farko, tun farko. In ka bi tarihi za ka gani, wato shi bature wata irin halitta ce wanda Allah bai marabo ba a duniya. Ina nufin rabon lahira, yawa, amma rabon duniya gaba ɗaya Allah ya mashi. Allah ya riga ya bashi rabo na tun da duniya, aljanna ce tana nan duniya shi. Yawa, Amma bai da rabon lahira. Saboda kaga tun farkon tarihin addinin musulunci, lokacin Sayyidina Umar, kai tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fara yaƙar turawa, ya yi ƙoƙarin kai masa addinin musulunci. Kaga yaƙin Mota da yaƙin Tabuka, dukansu ai da turawa aka yi, wato ma'ana da kiristoci aka yi shi, turawan Rome, amma Allah bai ba su ikon musulunta. Lokacin Sayyidina Abubakar ya ci gaba da yaƙin turawa, aka ci Sham da yaƙi, ƙasar Sham gabaki ɗayanta, da Syria da Jordan da Palestine da Lebanon, waɗannan su ne ƙasar Sham, waɗanda yanzu an rarraba su zuwa wannan ƙasashe. To wannan ƙasashen gabaki ɗayansu, ko da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, duk ƙarƙashin mulkin turawa su. Santocin kiristanci haka haka masa. To amma duk kaga aka zo aka ci su da musulunci, ci su da yaƙi. Yawa, to musulunci ci su da yaƙi, sun ka koma ƙasashen musulmi, amma turawan da a cikin wurin sai sun ka ƙara gaba, sun ka ƙi musulunta. To wato inda ka bi tarihin musulunci, za ka ko so nawa an kai ƙoƙarin kai musulunci cikin ƙasar Turai, amma musulunci ya ƙi shiga. Kaga lokacin abin nan, lokacin hatta daular da lokacin da aka ci Andalus da yaƙi, kaga an kai musulunci ƙasar Turai, amma sai da sun ka dawo sun ka kori mutane, sun ka kori musulmi. Sannan daga ƙarshe daular Usmaniya ta yi iyaka ƙoƙarin ta wurin kai musulunci ƙasar Turai, amma turawa sun ka karɓa. Saboda haka su turawa Allah bai musu rabon lahira, amma tun rabon duniya gaba ɗaya Allah ya ba su. Allah ya kiyaye mu. To nan za mu dakata insha Allah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah gafarta malam, wasu rubutu takarda suna cewa Allah ya gafarta malam. Ina roƙo a ja hankalin gwamnati da ta taimaka ta biya uwayen mu limamai da na'ibai da ladanai da hadimai kuɗaɗen su na allowance da aka saba ba su. Yau wata 2 har an shiga na uku ba a biya ba. Da fatan Allah ya taimaki mai girma gwamnan mutum da Maradun da gwamnatinsa. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam. To Allah madaukakin sarki ya ba gwamnati ikon ba su alawansu da aka saba ba su.
Na'am.
Ba limamai da na'ibai sauransu ai ba biyan su ake yi. Alawansu ne ake ba su.
Na'am.
Yan alawansu ne da ake ba su. Amma dai ba wai biyan su ake yi wani aikin su ba.
Na'am.
Wannan taimako ne da gwamnati take masu. To kuma kila alama kenan yanzu an ɗan samu yan tagarɗa wanda yake kila abin bai kai hannunsu ba, har wasu sun koka. To ya kamata a ce limamai da na'ibai da ladanai ba su dogara da waɗannan kuɗi. Bai kamata a ce don saboda irin waɗannan kuɗi ba su zo ba har sai an zo an kawo ƙara. To amma dai duk da haka nan, Allah madaukakin sarki ya ba ita gwamnatin dama ta ci gaba da wannan.
Na'am. Na'am.
Na tabbatar da cewa insha Allah za a biya su gabaki ɗaya, amma dai sai a yi haƙuri da kila irin yanayin da aka shiga ɗin.
Na'am.
Na.
Wannan ya rubuto shi: assalamu alaikum, Allah cikin malam, Allah ya kara malam lafiya, amin summa amin. Bayan haka ga Qur'anai guda biyu, guda ga mahaifiyata, guda gare ni, da fatan Allah ya kai lada gare ta. Sannan ga 200 nan, ina son malam ya yi ya da yan uwa musulmi a taimaka da addu'a. Ina rubuta jarabawa ina faɗuwa, amma ina faɗuwa.
Yanzu kuma yana so ya ci.
Yanzu kuma ina son in sake wata rubutawa, ina neman addu'a Allah ya taimaka, Allah ya sa in samu nasara.
Ubangiji Allah ya bashi nasara. Allah ya taimake shi, kuma duk wanda yake da buƙata Allah ya taimake mu baki ɗaya. A dukkan wanda yake ƙoƙarin neman abin da yake nema na halas, Ubangiji Allah ya biya mana da bukatun mu baki ɗaya, kuma Allah ya karɓi sadaka. Alhamdulillah, sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.